أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen musulunci a makaranta ta iyalan maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alkur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakon mu, Hujjatul Islam wal Muslimin, Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da To alhamdulillah.
Barkanmu dai malam. Masha
To masu kallo, abu na farko wanda za mu ce muna ba da haƙuri dangane da jinkirin da aka ɗan samu. Saboda haka za mu tafi kai tsaye cikin shiri ɗin, wanda zaman namu ko kuma shirin namu yau da izinin Allah zai mai da hankali akan abin da muke tunkara, wato magana akan layya. Muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shiri ɗin domin jin abin da za mu yi magana akan shi. Abu na farko, shin me ake nufi da ita layya ɗin, sannan me sharuɗanta, sannan kuma yaushe ne ake yin ta, sannan kuma cewa shi wannan layya ko kuma shi wannan nama ɗin ya ake rarraba shi. Muna fatan za ku biyo mu domin jan amsoshin waɗannan tambayoyi ɗin a makaranta ta iyalan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yadda suka yi mana bayani, yadda kuma muke amsa kamar yadda manzo ya umarce mu, hukunce-hukunce da yadda ita wannan makaranta ta ginu baki ɗaya. Akar makalla, mun sake dawa zuwa gare ku.
To masha Allah.
To akar makalla, kamar yadda ake cewa wai a kwana a tashi, wai shekara kwana ce. To yanzu gashi da izinin Allah ta'ala bai wuce 'yan kwanuka wanda suke sun rage mana na zauwa ita wannan sallah ko kuma wannan idi na ita wannan babbar sallah, wato sallah babba kamar yadda Bahaushe yake kiranta.
Haka ne.
To akar makalla, za mu so mu ji waɗannan abubuwa da muka yi magana musamman ko kuma muka ambata cewa dangane da ita wannan layya ɗin, da kuma shin wane ne zai yin ta, da kuma shin da dai sauran hukunce-hukunce wanda suka shafe ta, da kuma yadda za mu yi da shi wannan nama ɗin da sauran abubuwa da suka kamata a ce duk an kiyaye wurin ita yi wannan layya ɗin kenan insha Allah. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
To, Malam Abdullahi, kamar dai da muka saba, duk lokacin da wata munasaba ta kama mukan yi bayani musamman wani lokacin ta janibin abin da ya shafi hukunce-hukunce na fikihu akan ita wannan mas'ala.
Na'am malam.
Abin da muka sa gaba a yanzu shine abin da ya shafi idi na babbar sallah, wanda ake ce masa larabci Idul Adha.
To na'am akan
Wato idi na babbar sallah ko kuma Idun Nahar.
Na'am malam.
Duk dai da Hausa muna cewa idi na babbar sallah. To akwai janibi na ayyuka tun daga shi daren idi ko kuma tun ma daga ainihin daren Arafa, ranar Tarwiya, da kuma abin da ya shafi wato kenan daren Arafa da ranar Arafa ɗin ran 9 ga wata. Kai ba ma nan ba, daman shi wannan kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja gaba ɗayansu kwanaki ne masu albarka, wanda kuma akwai yin azumi da dai ayyuka daban-daban, an yi bayanin su a mahallinsu, ba wannan bayani za mu yi ba. Abin da yake muhimmi a wajenmu yanzu ta wannan janibin abin da muke bayani a kansa akan hukunce-hukunce na fiƙihu, kamar yadda aka yi ta tambaya cewa wannan layya din, naga alhamdulillah bana ko gashi dai ana fama da matsi da talauci da rashi, amma na ga tambayoyi akan ainihin layya kuma sun yi yawa.
Sosai. Wala Allah ban sani ba, wasu suna tambaya ne akan shin ta wajaba akan su ko bata wajaba ba da sauran su. Ala ayi halin dai, sanin shi hukunci na a hukunce hukunce na shari'a, duk abin da mutum zai yi wajibi ne san hukuncin shari'a a ciki. In ba haka ba, in mutum ya yi abu da ka, to wannan halaka ce. Muna da riwayoyi da yawa suke gaya mana abin da ya halakar da al'ummatai na baya shine yin ibada bisa jahilci. In aka yi ibada bisa jahilci, to mutum zai bata, kuma in ya zai gaya wani zai batar da shi. Allah ya tsare mu. Ala ayi halin, ita layya da muke magana a kanta, kamar yadda malamai suke faɗa, shine cewa a istilahi na fiqihu, idan aka ce mana wato ana ce al'udhiyya, ko wasu kuma suke ce masa at-tadhiyya, abinda ake nufi wato layya, kamar yadda Bahaushe yake faɗa da Hausa. Ita layya ɗin nan a larabce ma'anarta ita ce dai ma'anarta a menene? A fiqihu. Illa iyaka a fiqihu ya an faɗi hukunce-hukunce na su waɗannan dabbobi da za a yi layya da su. A layya, kamar da muka saba faɗa, layya akan yi amfani da ita akan abubuwa nau'i guda biyu. Nau'i na farko, wata ibada wacce tana daga cikin manasikul hajji, wata ibada ta wajibi wacce mahajjaci, idan mutum yana ya tafi yin aikin hajji. In faɗa in ƙara maimaita, muna da aikin hajji kala uku: akwai hajjul tamattu'i, akwai hajjul ifradi, akwai hajjul qirani. Waɗannan hajjul ifradi da hajjul qirani hajji ne na mazauna Maka. Mutumin da yake mazaunin Maka, a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti, wajibi ne a gare shi idan zai yi aikin hajji ya yi ɗaya daga cikin waɗannan guda biyu, ko dai hajjul ifradi ko kuma hajjul qirani. Amma duk mutumin da gidansa yake ya nesata daga Makka, wato tsakaninsa da Makka akwai kilomita 90, to idan ya tashi yin aikin hajji ba zai yi aiki na ifradi ba, ba zaɓin kansa ba ne. Hakanan ba zai yi ko yawwa ba zai yi aiki na kirani ba, ko da kuwa mazaunin ainihin ƙasar Saudiya ne, mutuƙar tsakaninsa da Makka akwai nisan kilomita 90, to wajibi ne idan zai aikin hajji ya yi aikin hajji na tamattu. Aikin hajji na tamattu aiki ne wanda idan ake yin da umara da aikin hajji a cikin shekara ɗaya. Muna da watannin aikin hajji guda uku: Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja. Waɗannan watanni guda uku su ne ake yin aikin hajji a cikinsu. To idan mutum zai aikin hajji na tamattu'i, wajibi ne ya zama a cikin ɗaya a cikin waɗannan watanni ne aka yi. Saboda haka zai yi umara da farko, sannan kuma zai yi hajji na tamattu'i bayan umara idan tsayuwa Arafa ta kama. To wanda zai wannan aiki na hajji na tamattu'i, wajibi ne a gare shi yayi abin da ake ce masa alhadiyu. Ka gani, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadiyu mahilla. Wannan hadiyu din da ake faɗa da wancan gurin da yake cewa hadiyan baligal ka'aba, wannan hadaya din da ake faɗa ita ce, ita ma ana ambatar ta al-udhiyya, ita ma layya ce. Amma wace irin layya? Layya ta mahajjata wanda yake hajji na tamattu'i. Ita wannan layyar ita ce, ko kuma in ce wannan hadaya, shi yasa ma sunan su yawanci a cikin littafin fiqhu musamman na mu'asirin ake bambantawa, a ce wancan sunansa alhadiyu, wancan hadaya. Amma duk da yawwa ta mahajjata, waɗannan mahajjata wanda yake hajji na tamattu'i shine ya wajaba a gare shi ya yanka abin yanka. Ababen yankan nan ɗaya daga cikin abubuwa guda uku, ko dai raƙumi, ko dai saniya, raƙumi ɗin nan namiji ko mace, ko kuma shanu, shanun nan namiji ko mace, ko kuma abin da ya shafi ganam. Ganam ɗin nan shi ma wato awakai da tumakai maza ko mata. Shi yasa ake ce musu abubuwan da ake laye da su su ne al'an'amu thalathatu, wato wannan dabbobin ni'ima guda uku, raƙuma da shanu da ganam, awakai da tumakai, ane musu hukunci guda ɗaya. Waɗannan to a ainihin mus'ala na fiqhu idan aka ce al'udhiyya ko kuma wato hadiyu waccan, ana nufin a yanka ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa a lokacin nan a yananne, ko dai mahajjata da suke Mina Masu hajji na tamattu'i wanda aikin hajji ya zama wato wanda wannan yankan ya zama wajibi a kansu, waccan ita ce hadaya. Ko kuma waɗanda suke ba mahajjata ba, suna zaune a ƙasashensu, waɗannan su kuma ba wajibi ba ne a gare su su yi layya. Don haka idan abin mai tambaya ne, wai menene hukuncin layya ga mutumin da ba aikin hajjin tamattu'i yake ba, mutumin da yake yana zaune a gida ba mahajjaci ba ne? Sai mu ce amsa ita ce layya ba wajibi ba ce. Wanda layya ta zama masa wajibi ko kuma wanda hadaya ta zama masa wajibi shine mahajjaci wanda yake hajji na tamattu'i. Amma a wanda yake a zaune a gida, wanda yake ba mahajjaci na tamattu'i ba, to aikin wato ainihin layya ba wajibi ba ce a kansa. Wannan ko shine abin da za mu ga malamai da dama, ainihin magabata na Shi'a da kuma malamai na wannan zamani, duk abin da suka yi magana cewa ita wannan layya ɗin, layya wato ba wajiba ba ce, layya abu ne mustahabbi. Duk da cewa akan wai shin mustahabbi ne mu'akkad ko kuma a'a mustahabbi ne mahadun, kawai dai mustahabbi ne shi ma, amma dai mashahurin malamai sun ce ita wannan layya mustahabbi ne mu'akkad. Kai har ma sahibul jawahir da wasu malaman daban-daban suka ce ai zancen layyace zama mustahabbi ai abu ne ijma'i ne ma na Shi'a. Haka wasu suka yi da'awa. Alal aƙalli cewa mashuhuri shi shuhura sahika shine cewa layya ba wajibi ba ce, layya mustahabbi ne. Wasu suka ƙara da mu'akkad, shine mashuhuri, mustahabbi ne mai ƙarfi cewa mutum ya layya. Layyan nan tana daga cikin sha'air na addini, layyan nan tana daga cikin abubuwa na addini waɗanda ake so a yi su, amma ba wajiba ba ce. Wannan matakin farko kenan. Don haka akwai riwayoyi da dama na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam waɗanda suka nuna mana muhimmancin ita wannan layya, cewa mutumin da ya layya ɗin nan ana gafarta masa zunubansa lokacin da ya yanka abin layya ɗin nan. To farkon jinin da zai ɗiga, wato daga Abu Abdullah alaihi salam yake cewa ake tambayar sama'illatul udhiyya, wa mai isa aka sanya wannan udhiyya ɗin ta zama tana daga cikin sha'air? Faqala, sai Imam Sadiq alaihi salam yake cewa yughfaru li sahibiha, ana gafarta wa wanda ya layya inda awwal qatratin taqturu min damiha ala al-ard. Ana gafarta wa wanda ya layya daga lokacin da farkon jini ya fara ɗiga a ƙasa. Ka gane, wal ya'lam Allahu azza wa jalla man yattaqihi bil ghaib, kuma Allah yana so ya san wane ne yake tsoron Allah a ɓoye. Wato layya tana daga cikin alamu na tsoron Allah. Allah ta'ala yana cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. In kayi yankan nan, jinin dabbar ba zai samu Allah ba, ko hakanan naman nan ba zai amfani Allah ba, amma Allah yana jarabta kai ga takawakka, ka zama kana mai ganin kima da daraja ta Allah tabaraka wa ta'ala, shine abin buƙata, ba asalin naman ba. Amma saboda akwai ainihin wata gaya ukhra cewa wanda ya layyan nan ana gafarta masa zunubi, sannan ita yin layyan nan shigar da farin ciki ne ga zukatan marasa shi. Ko ka gani, sanya manzon hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yace innama ja'ala Allahu hadha al-adha, Allah ya sanya wannan idi na babbar sallah a yi layya a ciki, litashba'a masakinukum, dan matalautanku, miskinanku, waɗanda ba su da shi, mabukatanku, su ma su ƙoshi da nama. Litashba'a masakinukum min al-lahmi, dan matalautanku su ƙoshi da nama.
Fa at'imuhum, ku ciyar da su naman nan. Ko saboda haka ita wannan layya ana yin ta ne, wato wani irin ayyuka ne na jin kai da musulunci ya koya al'umma. Musulunci ko da yaushe yana son ya zama an azumi ya zo a ciyar da abinci, in aka gama a yi menene, zakar da kai, in babbar sallah ta zo a ciyar da nama, in kai kaza a yi kafara, a ciyar da miskinai ko a tufatar da miskinai. Ko da yaushe musulunci yana so a yi menene, a zama kai da kake da shi ka fitar ka taimakawa wanda ba shi da shi, ko dai ta fuskar mustahabbi ko kuma ta fuskar wajibi. Wannan a taƙaice kenan daga cikin abin da ya shafi falala ta wannan abin da ya shafi layya. Idan muka shiga cikin hukunce-hukuncen ta kai tsaye, mun ji magana ta farko cewa ainihin ita wannan layya abu ne wanda yake mustahabbi. An aka ce mustahabbi, me ake nufi? Ana nufin fa ba dole ne sai kai layya ba.
Akar makalla.
Ko idan aka ce layya mustahabbi ce, ana nufin ba dole sai kai layya ba, amma yin layyan nan yana da lada mai ɗimbin yawa. Mun ji layyan nan tana sa a gafarta mutum zunubi. Mun ga layyan nan tana sawa a taimaka al'umma ta fuskar zamantakewa, kaga layya ta taimaka ta fuskar tsakaninka da Allah, kaga ka samu kusanci da Allah ta fuskar layya. Wasu hadisan ma suke cewa da mutum ya san falalar da take cikin layya, da ya yi rance ya je ya yi layya. A ba wasu su ba irin yadda fikin wasu ke cewa a in kana da waya wajibi ka je ka sayar ka je ka yi layya, in kana da riga biyu wata tana da kyau wajibi. La, ba haka ba ne. A fiƙihu na ahlul bait shine na mustahabbi ne idan kana da shi ko da rance za ka iya yi, ka yi rancen nan ka biya a lami lafiya, to ka je ka yi wannan rancen. Domin idan kuma za ka je ka yi rancen nan ka dawo kuma ba inda ba za ka iya biya ba.
To kenan kafin in ranta sai na duba na ga.
Ko aikin hajji na wajibi.
Na'am.
Ai kaga ba sai aka ce idan za ka iya yin rance. Ko kuma a ce a'a, mutum yana bin ka bashi, da yake bin ka bashi lokacin biyan bashin yayi, sai ka ce ya ɗaga maka kafa, za ka iya zuwa aikin hajji ka dawo kuma za ka iya biyan kuɗin nan lami lafiya. Aka ce ba matsala. Amma idan ba za ka iya yin rancen ka dawo ka biya lami lafiya ba, to kada ka yi rancen nan. Ko to saboda haka idan za ka iya yin rancen nan ka yi layya kuma bayan sallah cikin sauƙi ka iya biya, to yana da kyau ka yi rance ka yi. In ba za ka iya biya ba, to kakka tunkara. Haka ne ko? Iyali su fahimta cewa mu a fiƙo na makarantar albeti yin layyan nan ba wajibi ba ne. Idan da sukuni aka sami iko, to ana so mutum ya yi yadda zai iya yin ya layya, amma ba wajibi ba ne sai ya yi wannan layya. Haka ne ko? Yawwa, saboda haka
idan ba buƙata da jiyoyin miya.
Yawwa, kaga kamar da bawashi suke yake cewa wai sallah ta wuce ta bar wawa da bashi, ba irin haka ake so mutum ya yi ba. Yawwa, na'am, abu ne mustahabbi mai kyau idan kai layya din akwai lada, ladan nan mai yawa akan kanka, ka samu lada, ka taimaka wa al'umma. Domin daga cikin manufar yin layya ka ciyar da waɗanda ba su da nama, ka ciyar da talakawa, ka ciyar da mabukata. Wannan kenan. Kaga hukunci na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma shine layyan nan ba fa sai mutum shi kaɗai ba, ya sai rago shi kaɗai, ko ya sai akuya shi kaɗai, ko ya sai saniya shi kaɗai, ko ya sai raƙumi shi kaɗai. A'a, mutane da yawa ko sun kai su 1000 ba adadi. Mutane komin yawan su za su iya karo karo, wasu kan ce wa tanda. Ko komin yawan su za su iya har hada kuɗaɗe, su haɗa kuɗi, sai su ce to tun da mu ba mu da ikon siyan abin layya guda su kutum mu yi layya, to bari mu sai guda ɗaya mu yi layyan nan duk mu zama muna cikin ladan. Ka haɗa, ka ba da naka kasan, wancan ya ba da nasa, wancan ya ba da nasa, wancan ya ba da nasa, an haɗa, ka ce layyan nan ka ishi, ka yi wa kanka da iyalinka da ma wanda kake so, shi ma wancan ya haɗa ya aka yanka abin layyan nan guda ɗaya. To wannan babu matsala idan aka yi haka layyar ta yi. Kai aka ce ma da za a ce mutum yana da kuɗin da zai layyar amma bai samu abin layyan ba, ko dai babu abin layyan, ko kuma yana gurin da ba zai iya siyan abin layyan ba, aka ce to ana so mustahabbi ne wannan kuɗin da yake so ya layya da shi to ya yi sadaka.
Allahu akbar.
Ya yi sadaka da kuɗin.
To shi ma lada.
Shi ma lada ne. Kaga duk wannan, wato in aka ce ka fassara me ake nufi da layya ɗin nan a ɓargon cikin layya, sai ka ce ayyuka ne na jin kai musulunci yake so a yi. Ko? To sannan kuma a shi kuma da me ake yin layya na? Akwai waɗanda suka yi tambaya, wai menene mafificin abin da za a yi layyan nan da shi? Na farko, abubuwan da ake layya da su abubuwa ne guda uku: raƙuma, shanu, da kuma menene?
Tumakai.
Da kuma tumakai da awakai. Su ne uku, su ne guda uku ko? To waɗannan aka ce su ne abubuwan da ake yin wannan layya da su.
Na'am.
A dangane da cewa menene sharuɗansu, shin wajibi ne sai sun cika wasu shekaru? A nan shi ma ba akwai fatawoyin wasu, kamar fatawa ta Sayyid Sistani ya faɗi cewa alal ahwat wujuban, a bisa ihtiyadi na wajibi, raƙumi ya kammala shekara ta 5 ya zama musin, ya kammala shekara ta 5. In ya kammala ta shekara ta 5, wato kaga ya shiga ta shida kenan. Wannan ihtiyadi na wajibi a wajen Sayyid Sistani. Sannan sa shi kuma ya kammala shekara 2, kaga ya shiga ta uku kenan. Hakanan akuya ta kammala shekara 2, ta shiga ta uku kenan. Ita kuma tinkiya ta zama ta kammala wata 7, kaga ta shiga wata na takwas kenan. Wannan a fatawar Sayyid Sistani kenan, ya ce bisa ihtiyadi na wajibi. Amma a wajen Sayyid Ali Khamenei hafizahullah bai yi wannan ihtiyadi na wajibi ba. Ma'ana ko Sayyid Sistani a can da ya ce alal ahwat, ko ba haka ba, ya ce a bisa ihtiyadi na wajibi, kaga menene kenan? Kaga menene kenan? Kaga ashe bari na karanta fatawar Sayyid Sistani. Ya ce wala yujzi ala al-ahwat min al-ibli illa ma akmala as-sanata al-khamisa wa min al-baqari wal ma'iz ko wal ma'z illa ma akmala ath-thaniya wa min ad-da'ani illa ma akmala ash-shahr as-sabi'.
Na'am.
Ka gani yake cewa wala yujzi, baya isarwa a bisa ihtiyadi na wajibi, in raƙumi ne sai wanda ya cika shekara 5, idan saniya ce ko kuma akuya sai wacce ta cika shekara 2, idan kuma tinkiya ce sai wacce ta cika wata 7. Kaga shi ihtiyadi na wajibi ya ce, wato da ya ce alal ahwat ɗin nan, ma'ana yanzu a gurinsa ba fatawa ba, ihtiyadi yayi. Su kuma kamar Sayyid Qa'id a gurinsa babu wannan ihtiyadin, ba wajibi ba ne sai ko da bisa ihtiyadi na wajibi, ko da raƙumi bai kai shekara 5 ba, ko da sa wato ainihin sa bai kai shekara 2 ba, ko da akuya ba ta kai shekara 2 ba, ko da ainihin tinkiya ba ta kai wata 7 ba, to za a iya yin layya da ita. Sauran sharuɗa fa, sauran sharuɗa, kun ji wannan kenan ta ɓangaren shekaru. Sauran sharuɗa fa, wannan ita layya ɗinnan da muke faɗa ba wajibi ba ne a wajen Sayyid Qa'id, amma a wajen Sayyid Sistani ihtiyadi ne na wajibi. Kaga anan kana iya barin takalidi da Sayyid Sistani akan wannan mas'alar, tunda ba shi da fatawa ka yi wa ka yi takalidi da Sayyid Qa'id hafizahullah, da kuma ma waɗanda suka ce ba sai ta cika wannan shekaru ba, ma'ana dabba ko da tana ƙasa da wannan shekarun ana iya yin wannan layyar da ita. Sannan sauran sharuɗa, wato sannan yake cewa ba sharaɗi ba ne ya zama ita wannan dabbar da za a yi layya da ita sai ta zama wato lafiyayya, idanuwanta guda biyu duk cikakku, ta zama ba gurguwa ba, lace ba sharaɗi ba ne, ko da gurguwa ce za a iya yi. Sannan ba sharaɗi ba ne ta zama kunnuwanta lafiyayyu, a ko da tana da ƙwararren kunne za a iya layya da ita. Ba sharaɗi ba ne ta zama ƙahonta lafiya ƙalau yake, ko da tana da karyayyen ƙaho za a iya yi da ita. Ba sharaɗi ba ne sai ta in namiji ne ya kasance ba a fiɗiye shi ba, ko da fiɗiyayye ne za a iya yin layya da shi. Ba sharaɗi ba ne sai ta zama ƙosasshiya ita dabbar da za a yi layya da ita, ko da ba ƙosasshiya ba ce, ramammiya ce, za a iya layya da ita. Sai dai aka ce na'am, an fi so ita dabban nan ta zama mai cikakkun Gabbai ta zama kuma tana da ƙiba. Aka ce haka aka fi so, amma ba a matsayin wajibi ba.
Mustahabbi. To.
In a matsayin wajibi ba ne, wato muna iya cewa na'am, wannan gaba ɗayansu, gaba ɗayansu ne wannan.
Wannan a wajen Sayyid Sistani kenan koko? Na'am, ahsant.
Wato muna iya cewa ita dabbar da za a yi layya da ita ba sharaɗi ba ne sai ta cika waɗannan sharuɗa da aka ce mai yin hadaya yayi. Ka ko anan mun samu bambanci.
To. Eh, ƙwarai.
Waccan hadaya ta hajji, waccan hadaya ta hajji dole ne sai dabbar ta cika waɗannan shekaru kamar yadda aka faɗa.
Ta hajji, eh. Ita ce dole. Lafiya.
Sannan wani ya ƙara yin tambaya, amma yau kafin na je can, amma a wannan layya kaga ba sharaɗi ba ne.
Na'am.
Sannan wani ya tambaya ce wace dabba ce aka fi so a yi? Wai an ce ko rago ne, saboda rago menene annabi ya yi.
To. Eh.
Na'am, akwai riwayoyi suka ce annabi ya yi layya da rago biyu, ya yanka ɗaya ya ce yawa nasa ne da shi da ahalinsa, ya ƙara yanka wani ya ce ya yi wa al'ummarsa.
To. Na'am. Ya makamsa.
Kuma muna da wata riwayar da aka ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tafi da raƙuma 100,
Wa alaihi salam. Akar makalla.
ya yanka guda 40, ya ce Imamu Ali ya yanka sauran.
Allahu akbar.
Raƙuma.
To shi kuma wannan me yake nuni?
Yawa, to a taƙaice malamai fatawar da suka faɗa shine cewa na'am, da waccan ainihin hadaya ta hajji ta wajibi ko da kuma wannan layya da muke magana, na'am, idan mafi girma ya fi, wato saboda ai manufarta ana so a ciyar da mutane nama.
Guda biyu Akar makalla. Allahu akbar. Waccan hadaya.
Fakulu minha.
Wa da imal qani'a wal mu'tar.
Ka gani ko ku ci ku ciyar, ku ci ku ciyar ake so.
Akar makalla.
Ka gani, wa at'imul qani'a Akwai wanda baya ba shi da shi, amma ba zai ce a bani ba.
Wal mu'tar. Allah mai kame yake.
To shi ma ku ciyar da shi.
To.
Akwai kuma wanda ba shi da shi amma zai ce ku taimaka min, to shi ma ku ciyar da shi.
Allahu akbar. Na'am malam.
Ka gani, da haka manufarta a ciyar.
Wato ka a tattara naman gabaki ɗaya a shige.
Don haka shi yasa aka ce to idan aka samu
Na'am malam.
idan aka samu aka yi layya, don haka tambayar menene aka fi so a yi layyar da shi, amsa ita ce an fi so a yi da mafi girma sannan mafi girma.
Akar makalla. Na'am malam. Wajen layya.
Wato wanne fi girma? Raƙumi, a yi da raƙumi.
Wancan koko a kowane ɓangarorin.
Dukansu biyun, yawwa, dukansu biyun.
To akar.
An fi so a yi da raƙumi, bayan raƙumi sai sa, saboda ya fi girma, bayan sa sai menene?
To malam. Na'am. Na'am. To akar makalla.
Sai awakai da tumakai, su ma wanda ya fi girma.
To akar makalla.
Ko wato mai ƙiba ya fi ramamme.
To ma. Na'am. Akar makalla.
Ko yawwa, abin da ake so kenan.
To madalla.
Kaga kenan tunda manufar shine ciyarwa, kaga diyan da nama ya fi yawa, kaga waɗanda za a ba za su fi amfanuwa, kuma za a fi ba wa mutane da yawa a cikin wannan layya da aka yi.
Na'am malam. Ahsantum malam.
Na'am.
Malam, muna godiya ƙwarai sosai.
To babu laifi.
Ana yi mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
To babu laifi.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi. Idan mun da insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu.
عليك صلاة الله وسلامه يا مجتبى طه. عليك صلاة.
To masu kallo, mun sake dawa kuma muna jinjina gare ku yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Kuma muna fatan ana bibiya kuma ana fahimta abubuwan da malam yake bayyana, musamman dangane da abin da ya shafi wannan ibada wato na layya. Za mu koma wajen malam insha Allah domin ci gaba da shi wannan bahasi da insha Allah. Malam, mun sake dawa zuwa gare ku, da fatan ba za ku gajiya ba.
Na'am. To Mallam Abdullahi, muna bayani ne akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen ita wannan layya ko hukunce-hukuncen fiƙo.
To.
Mun ce ita wannan layya mustahabbi ce ba wajibi ba ce, sannan kuma ainihin wato kuma mun faɗi dabbobi da ake yin layyan nan da su. Abu na gaba shine yaushe ne ake yin ita wannan layya. Ita wannan layya shine afdalu awqatil udhiyya ba'da tulu'i shamsi min yawmin nahri, wato ranar mafificin lokacin da ake so mutum ya layya shine ya zama ranar babbar sallah, ranar 10 ga watan Zulhijja, ranar babbar sallah.
Ranar ba. Na'am.
Wane lokaci kuma shine ba'da tulu'i shamsi, bayan rana ta hudo, bayan rana ta fito Wa mudiyyi qadrin min salatil idi, da kuma da gwargwadon lokacin da an yi sallar idi. Wato ana so bayar dama ita ranar sallar idi ana so kaga ai rana ta ɗago ɗin nan ko yau irtifa'u shamsi.
Rana ta ɓullo awwalan, sannan kuma na'am malam.
Idan rana ta ɗaga ɗin nan, to kuma gwargwadon lokacin da aka yi sallar idi, to ana so bayan an kammala sallar idi shine mafificin lokacin. Wato ana mafificin lokaci ana kammala sallar idi sai ya zama na ita wannan layya ɗin wanda zai yi yayi layyan nan.
An yi sauri an zo.
Sannan kuma wa yamtaddu waqtuha fi Mina arba'ata ayyami. Idan mutum yana Mina mai yin waccan udhi wa mai yin waccan hadaya din, hadaya.
To hade.
Idan mutum mahajjaci ne yana Mina, kaga ai ranar 10 ga wata zai in ya tafi daga Mash'ar, ranar 9 ga wata yayi tsayuwa Arafa ko mahajjaci a Mina ko ranar 9 ga wata yayi tsayuwa Arafa.
Ƙwarai, ƙwarai. Yana Arafa, eh.
Daga Arafa an ce mustahabbi ne ya kwana a Muzdalifa.
Muzdalifa.
Idan ya tafi Muzdalifa bayan ana so ma ya magariba da isha a Muzdalifa. Ka gani, thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah.
Astaghfirullah.
Idan aka tafi ifada din, aka tafi Muzdalifa, a Muzdalifa aka kwana. In an waye gari baina tulu'aini, tsakanin bullowar alfijir da fudowar rana, a wannan lokaci ana shine ya zama wajibi mutum ya zama yana Muzdalifa. Bayan nan, bayan rana ta bullo, to zai bar Muzdalifa. In ya bar Muzdalifa zai tafi ina? Zai tafi Mina. In ya tafi Mina zai tafi can yayi jifa na al'aqaba. Wannan guraren jifa guda uku, to babbar zai jefi babbar, ana ce mata al'aqaba. Idan ya jefi al'aqaba bayan yayi wannan jifan, to in ya dawo sai a yi layya, sai ya yi hadaya.
Gina malam. To.
Mahajjaci mai hajjin tamattu'i kenan, sai ya yi hadaya.
Na'am.
Idan ya yi hadaya, to bayan ya gama, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla.
Hatta ya balaga hadayu mahilla. Na'am.
Aka ce kada ku yi aski har sai ya zama an yi hadayan nan. To mahajjaci a wannan guri in yayi, kaga idan yayi wannan layya, mafificin lokacin shine menene? A shi kuma idan ya dawo ɗin nan ya gama jifa, sai ya menene? Kaga sai ya yi yankansa. To daga wannan lokacin har wuni 4 wanda yake Mina ɗin nan, har daga ranar 10 ga wata har arba'ata ayyamin, kwanaki 4, yana da damar yayi layya, yayi hadayarsa shi, yayi hadaya shi wancan mahajjaci yana da daman yayi.
Daga ranar 10 ga wata. Wancan. To, na'am malam. Na'am, mahajjaci. Na'am malam.
Amma mafificin lokaci ɗin nan, kaga gwargwadon a ce inda za a yi sallar idi, an gama sallar idi, to a nan wannan lokacin shi ya fi kamata a yi, shi aka fi so a yi layya. Amma daga nan har kwana 4 wanda yake a Mina, to ya samu ya yi wannan ainihin wannan hadaya ɗin. Mu kuma wanda ba mahajjata ba da sauran al'ummar duniya da ba mahajjata ba, su kuma gwargwadon lokacin da an gama sallar idi ɗin, daga nan kuma har kwana 3 ana da dama. A Mina kwana 4 ko, amma ga wanda ba a Mina suke ba suna da har kwana 4 lokaci, afuwan kwana 3, wanda daga wannan rana ɗin kaga shine wa fi sa'ir, kaga wa in kana al-ahwat al-afdal al-ityanu biha fi Mina fi al-ayyam ath-thalathah al-ula wa fi sa'ir al-buldani yawm an-nahr ko ka gani.
Kwana uku.
To ala ayi halin wannan dai shine abin da ake faɗa cewa wanda suke Mina suna da arba'ata ayyami ko daga wannan ranar, su kuma waɗanda ba sa Mina su kuma suna da kwana 3. Ma'ana kulasar magana nan, yaushe ne lokacin da ake yin layya? Amsa, lokacin da ake yin layya, lokacin da ya fi kyau shine a yi ta daidai lokacin da rana ta ɗaga, gwargwadon lokacin da za a ce ai an idar da sallah ta idi. Daga nan kuma ga mahajjata lokacin zai wuce har kwana 4, ga waɗanda ba mahajjata ba kwana 3, wato mutum ya samu ya yi layyar.
Bayan sallah.
Sannan kuma ba a so, makaruhi ne a yi yankan da daddare, wato kafin dare a yi shi.
To.
Wannan shine a taƙaice na abin da ya shafi lokaci na ita wannan layya.
Na'am.
Sannan kuma idan aka yi layyan nan, da yawan mu mun saba, Bahaushe yana ganin wala Allah kamar idan aka yi layyar a je a tare nama a cinye ne a gida, kamar kaga ainihin wato gaya hadafi na yin ita layya din sai ya zama babu shi.
Wanda ya fi. To. Hadafi.
Kayi layyar ka je ka cinye abinka. Shi yasa abin da zai birge ka sai ga wasu guraren ma Wasu idan za su yi layya, ban sani ba saboda ko suna da wadata ko cin naman ya ishe su, kai tsaye za su sai abin yankan ne, sai su je su bayar a yanka a rabawa al'umma.
Akramakallah. Akramakallah. Allahu akbar.
Ko?
Mabukata.
Yawwa. To ba ce aka in kayi layyan wajibi ka ba mutane gaba ɗaya ba, kuma ba ce kai ka cinye gaba ɗaya ba. Aka ce mustahabbi, abin da aka fi so, abin da aka fi so. Wasu malaman kamar fatawa ta Sayyid Qa'id, abin da yake faɗa shine an fi so a rabar da mafi yawan naman.
Allahu akbar.
Wato idan aka yi layyar ba a shigar da mafi yawa cikin gida a cinye ba.
To, akramakallah. Gabar da malam. To ko wannan za mu ce wurare sun bambanta, ta yi wani lokaci sai ya zama al'umma naman sai ga sallah ake samu ana ɗan
Yawa. Yawwa. To ni ban sani ba. Yawwa. Ban sani ba ko yawan talauci da ya ringa yake ta yi mana yawa kullum, muna daga cikin wannan ba mu fita ba, mun ƙara faɗawa wani, ba mu fita daga wannan talauci ba, mun afka wani.
Ana neman shi nama. Hawla
Kullum Allah zai kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana sauƙi a cikin waɗannan al'amura.
Ilahi amin.
To amma ala ayi halin, abin da aka fi so a ba da mafi yawan naman ga a sadaukar da shi, ka gani? To shi isa sai wasu daga cikin wasu malamai ɗin da dama abin da suka ce, abin da ake so, abin da aka fi so shine mutum ya raba naman nan kashi uku. Kashi na ɗaya, 1 over 3, kashi na ɗaya, thuluthi, 1/3, sai ya zama li nafsihi da au it'ami ahali, shi da iya ko shi kansa ko shi da iyalansa, ko ba haka ba ne?
Akramakallah. Bi nafsihi.
A li nafsihi ko sannan kuma ɗaya sulusun Wato kaso ɗaya shi da iyalansa, a taƙaice in yi abin da Hausa zalla.
Ga kanshi. Gafarta malam.
Ko ya kasa kashi uku, kashi na ɗaya sai a ce to a cikin gida da shi, da shi da iyalansa sai su ci.
Na'am. Akramakallah. To ɗaya kenan.
Kashi na biyu kuma sai ya samu wanda yake so daga al'ummar musulmi, tunda ai ba zai yiwu ya ce duk kashi ɗaya nan, ko da raƙumi ya yanka ya ce ya ba duk musulmi kashi ɗaya ba, a'a, dole wasu zai samu ya bawa.
Akramakallah. Ƙwarai.
Ko to kashi na biyu ya zaɓi wasu daga cikin musulmai waɗanda yake so ya ba, sai ya je ya raba musu. Ko kashi na uku kuma ya samu talakawa waɗanda ba su da shi. Fakulu minha wa at'imul qani'a.
Wal
Kaga wal mu'tar. Kaga wannan kashi ukun wato za mu iya jinsa a cikin Alƙur'ani, musamman ko da yake wannan in an magana akan waɗanda suke hadiya, su ma ana so su yi haka, su ci ɗin su bayar. To wannan alqani'a wal mu'tar ko da kuma kukuci, za ku kashi ɗaya ku ci, sannan ku bawa marasa waɗanda kuke so na al'ummar musulmi, ko dan ƙauna, ko suna da shi ko ba su da shi, sannan kuma ku samu marasa shi ma ku ba su, talakawa.
Allah. Na'am.
Ka gani ko? To wannan kenan. Amma kamar yadda muka faɗa, fatawar wasu malaman kenan. To in muka haɗa da wancan da ya ce a ba da mafi yawa, da wannan da suka ce a kashi kasa kashi uku, kashi ɗaya ya ci da iyalansa, kashi ɗaya ya bawa musulmi wanda yake so daga musulmai, kashi ɗayan ya bawa talakawa, kaga to ya kasa uku, kaso biyu ya bayar. A nan me yayi? Ya bayar da mafi yawa kenan.
Akramakallah.
Haka ne ko? Kaga duk magana ɗaya ce kenan.
Ƙwarai haka ne. Sosai.
Yawwa, duk magana ɗaya ce.
Tunda kashi uku ɗaya ne zai tafi cikin gida.
Yawwa. Aka ce sannan fatar layya ita ma ana ce mustahabbi ne a yi sadaka da ita. Ko mustahabbi ne a yi sadaka da fatar layya. Kuma ba a so shi wanda ya zo, mahaucin da ya zo ya maka fiɗa, sai ka ce to ya ɗauki fata a madadin kuɗin sa, ka ce makaruhi ne. Ko makaruhi ne, ba a so a yi haka. An ce makaruhi ne, ba ana nufin haramun ne a yi haka ba.
Ka biya shi da wasu kuɗin daban.
Ka gani ko? Yauwa. Saboda haka ala ayyi halin wannan yadda ake kasa nama ɗin, almuhimmi shine ana so mafi yawan naman nan, abin da aka fi so mafi yawan naman nan a ciyar da shi ga al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Na'am, ga
Ka gani, wannan kenan. Sannan ita wannan akwai abin da ake ce masa al'aqiqa, wato idan aka haifar wa mutum ɗa namiji ko mace, sai ya masa menene? Sai ya yanka masa abin yanka ran 7 ga haihuwarsa. Daga nan in ba a sami ba, to duk lokacin da aka samu a yi masa. Haka ne ko? Kai ko da ainihin mutum iyayensa saboda ko dai rashi ko rashin sanin hukuncin ko kuma wani abu dai ya hana ba a yi masa ba, to shi in ya girma ana so yi wa kansa aƙiƙa.
To in ya samu labarin
In ya girma ya ce, "Ah, ai ba a yi maka aƙiƙa ba," to shi ana so ya yi wa kansa.
Na'am.
To ana aka ce idan mutum ya yi layya, ko aka yi masa layya, to ta wadatar, ba sai an yi masa aƙiƙa ba. Ma'ana yanzu da za a haifi ɗa a gida, sai ya zama na cewa ko dai an masa ba a yi masa yanka ba a can baya, ko kuma a'a, daman lokacin yi masa aƙiƙa ɗin ya dace da lokacin layya misali. To in aka zo aka ce yanzu wannan an yi yanka an yi masa layya, to shi kenan ba sai an masa aƙiƙa ba, yujzi anil aƙiƙa, ya wadatar. Ka gani?
Akramakallah.
Yawwa.
To an yi masa.
Idan aka yi masa layya.
Yawwa, akramakallah, anan kenan a taƙaice kamar cikin gida ne sai zama cewa ana tunanin za a zo a yi layya da wannan abin nan ɗin, sai haihuwar ta faɗo ranar suna. Ya an yanke kenan yanzu.
To sai aka ce bari a yi layya da shi, a yi layyar da an aka yi layya aka ce an yi wa har jaririn, to shi kenan kaga yanzu ya wadatar. Shi nake gama da yawa rigimar da take faruwa, abin da ake kalla naman ake kalla.
Akramakallah. Gafarta malam. Na'am malam.
Shi yasa wani lokacin rigima take zuwa.
Gafarta malam. To ai haka ne malam. Ai yanayin ne malam, kun san yadda ake ciki.
Ko? Yawwa, haka ne, da yawa naman ake kalla, shi yasa rigimar take zuwa.
Kaga dangi sun zo na daban-daban.
Amma in da ba naman ake kalla ba, ka gani? To ala ayyi halin da yake an talauta mutane, cin naman ya zama za a yi ta rigima a kansa.
Akramakallah. Sai a hankali.
Kaga wala Allah shi ne, amma dai ga dai manufa ɗin yadda ake nufi a shari'a. Kaga wannan a taƙaice kenan Malam Abdullahi, idan dangane da wannan abin da ya shafi wannan lokaci, yadda ake raba shi wannan nama da kuma yadda
Na ji wannan ɓangare kenan, gata malam. Na ji wanda ake. Na ji duk kun mana ma'anarta da kuma sharuɗanta da kuma lokacin da ake yin ta da kuma cewa yadda ake da nama.
na na
Abu guda wanda muka so shine cewa wanda ya cancanta. Shin ha akwai wani wanda yake kai koko?
Shi ita yin wannan layyan za a mutum zai iya wa kansa, zai iya wa iyalinsa, zai kuma iya cewa yanzu wannan abin layyan na yi wa kaina da iyalina da malamina wane da iyayena da suka mutu da yan uwana da suka mutu, ko ya ce na yi wannan layyan wa kaina da iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ya ce na yi wa wannan layyan kaina na da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan layyan na yi wa kaina da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wannan layyan na yi wa kaina da Imamu Ali, wannan layyan na yi wa kaina da Imamu Hassan da Imamu, wannan layyan na yi wa kaina da bayin Allah kaza.
To. Na'am. Allahu akbar. Kakana wane. Na'am malam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allahu akbar. Na'am malam. Salamullahi alaiha. Allahu akbar. Na'am. Allahu.
Duk yadda mutum yayi babu matsala.
Kenan akramakallah ana masu hannu da shuni kenan in dai da dama a faɗaɗa kenan.
Na daman shine abin da ake, shine kamar yadda muka faɗa muka ce inda za a ce mana meye ainihin ɓargo na wannan layyar, sai mu ce ɓargon ita wannan layya ayyuka ne na jin ƙai da musulunci yake koya mana.
To na'am.
Wato ana shi yasa kullum muke cewa in ana ce maka addinin da ya san haƙƙin ɗan adam, sai mu ce musulunci.
Wata siga ta daban. Akramakallah.
Ko musulunci ko da yaushe in dai musuluncin za a karanta yadda yake, yadda Allah ya sauka wa da fiyayyen halitta annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to addinin musulunci addini ne na ayyukan jin kai, ba addini ne na ƙeta ba.
Allahu akbar. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu. Na'am malam.
Wannan kenan ala ayi halin.
To akramakallah.
Sannan kaga akwai mas'ala kuma shi ma akwai addu'o'i da musamman akwai program da za a ake na bayani akan ayyuka da sauransu da ake na ranar a cikin waɗannan kwanaki na ranar babbar sallah.
Ahsant. Cikin wannan kwanaki kenan.
Kaga ba sai mun shiga mun yi bayanin su ba.
To na afuwan gafata malam, kafin mu shiga cikin addu'a ɗin nan.
Akwai addu'a da ake karanta lokacin da na
Cewa nan wurin zai yiwu kamar mun ga ɓangaren zakka an ce makaruhi ne idan garin da ake inda akwai mabukata a ɗauke ta a kai ta wani ko kumusi. To shin shi naman layya nan wurin shi ya abin yake?
to a nan gaskiya ba mu ga wata fatawa, ni dai ban ganta ƙarar wadda aka ce ko kada a ɗau nama a kai wasu abin da aka faɗa.
Kamar misali dabbobin da kuka kawo can indai da hali a yanka su da saboda kaza kamar a kai su wani wuri a ce a yanka can ko koya ne.
Yawwa, yawwa, ta hanyar yawwa abin da muka gani, abin da muka gani a nan a duk guraren da na duba ban ga inda aka bijiro da maganar kada a ɗau nama a kai wani guri ba. Wannan kaso guda ukun shine mafi abin, ko dai a ce a sadaukar a ba da mafi yawan naman,
Misali mutum zai yanka rago 10 misali, to ya aika kamar yawa ko.
yawwa, ya ɗauka ya kai wa 'yan wasu a sawa'un a unguwarsu ne ko a wata unguwar daban ko a wani gurin daban, Ko ma a wani garin daban yake so ya aika ya masa layya.
To. Na'am.
Duk babu inda aka ƙayyade.
Wannan mas'alar ba nan ɓangaren ba a zo da ita ba.
Ka san akwai wata mas'ala da nake so in fahimta.
Na'am. Akramakallah.
A mas'alar fiqihu, idan ba a ɗauko mawdu'i an ce wannan abin kada a yi kaza ba ko aka yi kaza, to ba za ka ce a mas'ala kaza an ammama hukunci ba. Kowace mas'ala, zakka hukuncinta daban, khumusi, zakkan ma ta fitr hukuncinta daban, zakatul amwal hukuncinta daban.
Daki daki ƙwarai. Ƙwarai. Ahsant.
Ba ka ɗauko hukuncin guri kaza ka sanya shi, shine kiyasi wanda yake imamai na Ahlul Baiti sun hana.
Akramakallah. Sun hana shi, ahsant.
Abinda muka gani a cikin fatawar malamai maraji'u a nan shine wannan cewa an fi so mutum ya yi bayar da mafi yawan naman.
To.
Wasu kuma suka bayyana cewa ai ana so ne ka kasa shi uku, ka bayar da kaso biyu, kaso ɗaya ga musulmai, kaso ɗaya ga talakawa. Wato abin da ake nufi kaso ɗaya ga musulmai, musulmai ne su. Kaga kenan idan muka kalli yadda aka ce talakawa sannan aka ce kuma musulmai, kaga kenan yana nuna waɗannan waɗanda kake so ne na cikin musulmai, kuma dan zumunci ba dan ba su da shi ba, ko ana mutunci da su, abokanka ne, yan uwanka ne, mene aka ba su.
Aka. Wasu, eh. Ana zaman lafiya. Ƙwarai.
Waɗannan kuma a'a ba su da shi ne aka ba su. To banda wannan, ni dai gaskiya ban ga wata magana da take nuna ka a ɗauke a kai wani waje ba, balma ina iya cewa babu ita.
Akramakallah. Na'am. To ga malam.
Yawwa, ma wallahu alim.
To akramakallah.
Na'am.
To malam muna godiya ƙwarai sosai.
To insha Allah. To ka gani akwai addu'a da ake so, kaga duk waɗannan mustahabbat ne da muke magana.
Ahsant. Mun ji wannan.
Akwai addu'a da ake so mutum ya karanta lokacin da zai yanka abin layyan nan.
To.
Aka ce qala rasulul akram hina dhabh, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da zai yanka wannan abin yanka, addu'a ya ce Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammad.
Alaihi wa alihi wasallam.
Ai an ce ya yanka rago guda biyu ko ya yanka guda ɗaya, ya ce Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahu akbar. Ƙwarai.
Ya yanka nabi ya ce Allahumma taqabbal min Muhammadin wa min ummati Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba mu zo ba, amma saboda jin kansa gare mu, bil mu'minina ra'ufur rahim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sai yayi wa al'ummarsa wannan abin da yake cewa wa min ummati Muhammadin, yayi wa al'ummarsa layya.
Allahu akbar. Na'am malam. To Allahu akbar. Na'am, ra'ufur rahim. Ƙwarai. Ila rahmatan lil alamin. Ƙwarai. Na'am.
Kai, Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allah Muhammad wa ali Muhammad. Allah.
Allah ka ƙara wa annabi wasila da fadila a cikin aljanna. Allah ka ƙara ɗaukaka daraja da martaba ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ilahi amin ya Allah. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Na'am, ka gani sannan Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, wasiyyi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shi ma da zai yi layyarsa, da zai yi layya hina dhabi ya ce bismillah wa billah wallahu akbar wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa musliman hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To. Na'am. To. Fadar samawati wal ard. Na'am. Ya Rabbal alamin. Na'am malam. Wa ana awwalul muslimin.
Shi kuma Imam Ali alaihi salam shi ma ya karanta wannan addu'a ɗin lokacin da yake yin yanka abin layya. Saboda haka mustahabbi ne, waɗannan adiya ce ma'athura wacce aka karɓo daga manzo da ainihin ausiya'u na manzo sallallahu alaihi wa sallama.
Ahsan. To. Akramakallah.
Idan mutum ya zo yanka abin layyar ko ya haɗa gaba ɗaya ya ce Allahumma, ko Allahumma taqabbal min Muhammad, ko Allahumma taqabbal minni, ya Allah ka karɓa mini, ya Allah ka karɓi wannan ainihin sadaukarwa da nai.
Na'am.
Ka gani? Sannan kuma
Akramakallah, wani zai ce kuna ta kacewa ga addu'a za an bai ji an ce a fara da bismillah ba, ya abin yake?
a dama ai shi faɗa sunan Allah a wajen yanka, ai nan mutane su gane ba fa hukunce hukuncen yanka muka zo muka faɗa ba.
Na. To.
Ko a'a, mu yanzu mun faɗi layya ne muka ce ga yadda ake layya.
Akramakallah. Na'am.
Amma yanka sawa'un da sunan layya ne ko da sunan cin nama yau na kullum ko da sunan ko ma da wace sifa ce za ka yanka dabba, akwai hukunce hukuncen yanka dabba. Dole ne wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alai.
Yuzkar thumma Allah wa innahu lafisq.
Duk dabbar da ambaci sunan Allah ba wajen yanka ta bisa ganganci ba za a ci naman ta ba, mushe ce.
Na'am. To babu lahima.
Haka ne ko?
Malam, saboda kun san akwai wasu masu su'il istifada za mu ji sai su ji in ba a ambata sai ce to kaji ko sunan Allah ba a ambata ba an ka shiga wani abu daban.
Yauwa. Na eh, ƙwarai da gaske. Ka gane wannan ai a zaune take ko ba haka ba ne?
Akar makalla.
Wannan a zaune take.
Gabata malam.
Yanka ai Duk dabbar da za a ci namanta sai idan ta muzakkatun ce, an yi mata tazkiya, ma'ana an yanka ta a bisa tafarki na shari'a.
Mhm. Na'am. Ahsantum malam.
Duk dabbar da aka yanka ta ba ta hanyar shari'a ba, to sunanta mushe.
Na'am malam. Ya Allah, to Allah ya tsare malam.
Ko sunanta mushe.
Eh, na'am malam. To babu laifi.
Saboda haka wannan ba hukunce-hukuncen yanka muka faɗa ba, man faɗi hukunce-hukunce ne na menene?
Na'am. Na'am.
Na layya.
Na laifi. To babu laifi ma.
Na'am.
Malam, muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka da alkhairi.
To ilahi.
Za mu sake koma hutu ɗin insha Allah malam.
To babu laifi.
Idan mun dawo insha Allah za mu sake waiwai ku idan ba a samu masu kira ba. To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu buɗe layi idan muka dawo domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman dangane da abubuwan da malam ya yi bayani. Da fatan za ku dakace mu.
Na gaishe da duk shekunan tara'iku sufiya, waɗanda haskensu shi ya mamaye duka duniya, da sauran malamai magadan Muhammad Mujtaba. Alaika salatullah. Kafin in ci gaba cikin wannan kasidar
To alhamdulillah, masu kallo mun sake dawa. Akar makalla, da alama lokaci yayi na karanta saƙonan masu kallo masu kira masha Allah. To saƙonmu na farko wanda ya fito mana daga Ibrahim Khalil Kano yake cewa assalamu alaikum Malam Abdullahi, a miƙa mini gaisuwa zuwa ga Hujjatul Islam da fatan alkhairi. Ina da tambaya ɗaya, shin zan iya bawa wanda ba musulmi ba naman sallah? Malam, kun ji tambayar shi wannan bawan Allah kenan insha Allah.
To masha Allah.
To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah duk da yake ba suna. To muna tare da wani malami yanzu haka saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salam alaikum assalam malami, barka.
Malam Ibrahim,
Barkanmu da wannan lokaci. To muna maka maraba, bismillah.
barka.
To barkanmu dai, da fatan kuna lafiya.
To,
Daga Ghana kenan ko?
muna lafiya. Hassan, eh, Alhassan
To Malam Alhassan daga Ghana, masha Allah.
To muna maka fata alkhairi.
Sannu Malam Alhassan.
Alhassan Hassan ke.
Ma, muna gaisuwa ƙwarai da gaske.
To ma muna
To masha Allah.
Muna
godiya sosai da bibiyar da kuke.
To masha Allah. Muna amsawa.
gaisuwa ƙwarai da gaske.
To madalla. Muna amsawa madalla.
To da alama lambarsa ta hai ƙasa.
Alama network ɗin nasa.
To sai wannan mai saƙo wanda lambarsa ta ƙare 5967 yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Allah ya taimake ku, don Allah menene hukuncin yin aski da yankan farce ga mai yin layya? Malam, kun ji tambayi shi ma wannan bawan Allah insha Allah.
No.
To ban san ba ko za a ba su amsa kenan insha Allah.
To waccan tambaya ta farko, kamar yadda muka gani a cikin fatuwa, abin da aka ce shine kaso na farko mutum ya ɗauka nasa in ya kasa, waɗanda aka ce mustahabbi ne ya kasa abin kaso uku a waɗanda ga fatawar malaman da suka faɗa haka.
Na'am. Mhm. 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 Na'am.
Kashi na farko ya ci da kansa da iyalansa, kashi na biyu kuma ya ba wa waɗanda yake so minal musulmi na aka ce daga musulmai, sannan kashi na uku kuma ya ba wa talakawan musulmai, shine aka fi so.
Mhm. Mhm. To.
To amma kaga wannan babi ne na mustahabbat, na abin da aka fi so.
Na'am malam. Mhm. Eh.
Amma ana in muka kalli gaya, ka gani ba fatawa zami ba, amma idan ya zama na cewa ana tare da ainihin waɗanda ba musulmi ba, wannan kasawa da aka yi cewa aka yi mustahabbi haka aka fi so, ba an ce wajibi sai an yi wannan kasan ba, ko ba an ce wajibi haka za a yi ba.
Mm. To na'am.
Don haka idan ya yi niyya ainihin ya ga cewa ga wasu waɗanda ba musulmi ba, ba su zai zama an ƙara fahimtar juna da su, an ƙara kusanto da su, an ƙara samar da zaman lafiya tsakanin al'umma, kaga wannan ba shi da wani aibi, babu laifi a ciki.
Mm. Ko kullum waɗannan ba'is al-faqir in faqir. Mhm. Mm. Na'am malam.
Yawwa.
To babu laifi ga malam.
Na'am.
Sannan shi kuma wannan wane ne malam, wane ne mai tambayas?
Wannan Ibrahim daga wa
Na'am.
Duk da yake bai huɗu sunan shi ba
To wannan wanda yake tambaya, to mun sha ta amsa wannan tambayar cewa akwai mazhabobin da suka ce idan mutum zai yi layya kada ya aski, kada ya yanke farce, kuma wasu mata kada su yi kaza, kada su yi kaza. Amma mun sha amsa wannan cewa a fiqihu na Shi'a babu wannan magana cewa, wato bai tabbata ba, ba mu da shi cewa idan za ka yi layya in Zulhijja ya kama kada ka yi aski ko kada ka yanka farce. A'a, ba haramun ba ne, ba makaruhi ba ne, kuma yin hakan ba mustahabi ba.
Malam afwan, wani malami ya shigo. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sheikh Malam Abdullah.
Sheikh Malam Muhammad, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
Masha Allah, Malam Abdullah. Fadar masoyan manzo Allah kina muku fatan alheri.
To muna godiya, mu ma muna gaida su kuma muna fatan Allah ƙara musu lafiya.
To Malam Muhammad Alamin.
Alfarman manzo Allah da Ahlul Bait.
To
Akramakallahu, muna fatan alheri dai.
To masha Allah, Malam Muhammad Alamin, barkanmu da warhaka.
Sannan ku dai.
Malam, madalla da wannan bahasi.
To.
Allah ta'ala ya sa albarka.
Ilahi amin.
Ilahi Amin.
Akaramakallahu, muna da tambaya ne a gurguje haka da Allah. A fikihu na gidan manzon Allah
Allah ya sa Allah ya sa
Sallallahu alaihi wa sallam.
sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Menene matsayin a halaccin doki, menene matsayin doki a shari'a? Shin halal ne, za a iya ci? In kuma za a iya ci, yanzu misali ina da kosasshen doki, zan iya
To Malam Muhammad Al-Amin, muna fatan zaka dawo.
To ya kamata tun da ya dawo ya karasa ita tambaya din.
Sai zama ya ƙarasa bayani tunda yana kusa insha Allah.
Yawa, ko ba haka ba sai ya zama an amsa ta insha Allah.
Gaskiya. Akar makalla insha Allah.
Yawa.
Mun ji dai cewa yana da ƙosasshen doki insha Allah. Ban mu san ba ya yake so yayi da shi kenan.
To.
Nan malam, kuna bayani dangane da wancan mai yankan farce da aski da sauransu.
Yawa, abinda muka faɗa shine cewa a wannan wai karhanci ko haramci na a ce wanda
Malam afwan, ga wani malami ne ya shigo. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Malam Abdullahi, a gaishe mani da
Ya Allah.
To masha.
To muna godiya dai, da fatan na ji kamar murya Malam Sahalu.
Yawa. Yawwa.
Sahalu da Katsina.
Naji haka ne, kamar Sahalu.
To muna tare da wani malami samallahi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To da alama wannan malam ba kusa yake ba. Na malam, wancan bawan Allah da ya tambaya ko na ba shi amsa. Mai aski da yankan farce.
Yawwa, abin da muke faɗa Abin da muke faɗa kenan cewa wasu suna faɗan cewa ko a mazhabar su, wala Allah na je malamai a makarantu ne na makarantar Ahlus Sunna wanda suke faɗan cewa idan mutum zai yi layya in Zulhijja ya kama kada ya aski, kada ya yanke farce. Wasu suka ce wajibi, wasu suka ce makaruhi. To na ce wannan mu babu shi a gurin, ma'ana fatawa sai riƙa shine cewa karhancin haka ko a ce ko hormanci haka mu bai tabbata ba, ma'ana babu wannan dalilin a wajenmu, don haka babu ita wannan magana.
Ba lahi
Amma mun faɗa a can cewa mutumin da yake mahajjaci wanda zai aikin hajji, aka ce to Mustahabbi ne ya yi taufiru sha'ar, ya ainihin ya sa ya tara gashinsa, saboda wannan aka faɗa haka.
na'am. Tara.
Amma shi mutumin da yake zai yi layya Bai shafe shi ba, babu wannan hukunci a ciki.
Bai shafe shi ba. To babu laifi.
Yawa.
Ahsantum ma.
Yawa.
Malam, ga wani saƙo ya shigo mana.
To.
Shi wannan mai saƙon na gaba wanda ya fito daga Abdullahi Girgirwe bai yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Mai gabatarwa, a miƙa mana gaisuwa ga Hujjatul Islam Malam Ibrahim Abdallah, da fatan Allah Ubangiji ya ƙara basira tare da nisan kwana, a tashi lafiya, Abdullahi Girgir. To muna godiya ƙwarai sosai Malam Abdullahi Girgir da wannan saƙo naka. To gata malam, ban san ba zan sake dawa zuwa gare ku domin jin cewa ko akwai wasu ayyukan wanda suka shafi shi ko hukunce-hukunce da suka shafi lai kenan.
Yawa, shine ai kamar kusan daidai gwargwadon abin da muke buƙata. Yawa, mun yi bayaninsa a cikin wannan mas'alolin, sai dai abin da ya shafi, yawa, na'am. To.
To sai tambaya ta Malam Muhammad Al-Amin kenan, wanda ko da yake ya kamata mu bari ya gama Ya sake idan ya samu shigowa ya gama tambayoyinsa sai ya zama mun bashi amsa insha Allah Yawwa, insha Allah ta'ala.
Ya sake dawowa. Akan doki da ya tambaya ke.
Na'am.
Na'am, ƙwarai.
Idan da wata tambaya din sai mu amsa ko?
To lalle.
Na'am.
Yanzu ɗin dai na babu wata tambaya wanda
Na'am.
To na malam, kuna iya ci gaba da yi mana bayani akan musabbai ɗazu kuma kwara karanto addu'o'i cewa wanda ake son idan mutum zai
Eh, mun karanta, mun karanta. Eh, mun karanta addu'a ga wacce ainihin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya karanta, da kuma addu'a wacce Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya karanta shi ma ainihin a lokacin da wannan. Sannan kuma akwai addu'o'i daban-daban da aka rawaito irin waccan cewa in mutum zai yanka din, kaga bayan an yi bismillah an karanta ainihin sunan Allah wajen, tunda idan mutum zai yanka wajibi ne lokacin da ake yankan nan ya zamana an faɗi sunan Allah, an ambaci sunan Allah a kai. To baya ga wannan addu'o'i ne aka faɗa kamar waccan wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin allahumma wa minka wa laka bismillahi wallahu akbar allahumma taqabbal minni ya haqq. Kaga wannan ita ma addu'a ce da ake so da mutum ya karanta. Addu'o'i ne daban-daban. Kaga wannan ma aka ce lokacin da mutum ya kalli alƙibla lokacin da za a yi wannan yankan ya karanta wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin allahumma wa minka allahumma minka wa laka allahumma taqabbal minni bismillahi alladhi la ilaha illa huwa wallahu akbar wa sallallahu ala Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Kaga wannan ma ita ma ana so idan mutum yana ainihin karan lokacin da za a yanka wannan abin layya a ainihin a karanta ta ita wannan. Na'am.
To akramakallah, wani lokaci kamar misali wasu idan suka yi layya sai zama kamar ya zama ba ni in baka, ko kuma idan shi ya yanka sai ya aiko min, nima in ta sai in aika shi, wannan ya yake?
La, shi a babin sada zumunci wannan ba shi da wata matsala.
To na'am, ga
Ko ba haka ba? A babin sada zumunci wannan babu wata matsala, tunda an ce ka san ciyar da waɗanda kake so daga cikin mu ko?
To malam, muna godiya. Muna tare wani malami, bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malami, barka da shigowa cikin wannan fili.
Alhamdulillah, barka da huta malam.
Da fatan za mu ji sunan gafarta malam.
Da aiki. Malam Muhammad daga Maiduguri.
To Malam Muhammad daga Maiduguri, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili. Bismillah.
Ina gaisuwa Malam Ibrahim Abdallah, a isar masa da gaisuwa na.
To yana jin ku gafarta malam, kuma
Muna amsa.
Duka mutanen Albarka TV ina yi musu gaisuwa.
yana kara. Muna godiya ƙwarai sosai.
Muna farin ciki da wannan basin da yake mana.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na'am, akwai tambayan da malam nake so ya yi mana bayani kaɗan.
To Allah ya sa mun sani.
Bismillah, insha Allah.
Maganan layya, in yanka za a raba shi kashi uku, kashi biyu za a sadakar, kashi ɗaya za a shigar gida, kashi ɗayan nan za a ba a mutane. A cikin wanda za ka rabar ɗin nan, in kana da wani mutum wanda shi ba musulmi ba ne, amma kamar gurin sana'an ku ɗaya, ko kuma makocinka ne, ko amininka ne, haka dai kuna ɗan harka da shi, za ka iya ka bashi wannan sadakan?
Yauwa mun To shine abin da muka ce asalin mun
Shine tambayar malam. Ko tambayar da
Ta fito ƙwarai.
fahimta. Aka ce abin da aka fi so a ba musulmi, amma idan kana tare da wani wanda ba musulmi ba, ya zamanto bashi kuma zai kawo ainihin fahimtar juna da ƙara samun zaman lafiya da kuma ƙara Nuna kyawun al'ada ta musulunci, wannan babu matsala.
Insha Allah. Ta yi karɓi musuluncin.
Yawa, wannan babu matsala dan an bashi.
Akar makalla.
Yawa.
Na'am, na'am, akramakallah. Shi ne tambayar ta.
To babu To masha Allah.
To muna godiya ƙwarai.
Na yi ya kyau, na gode malam.
To masha To Allah ya To masha Allah.
To muna godiya ƙwarai sosai.
Allah kara ba.
Ilahi.
To ilahi amin. Lafiya. Na'am malam. To muna tare wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malami, muna maka maraba lale da shigowa cikin wannan fili.
Yawa, barka ka dai, barka ka dai.
To barka mu, ko zai mu ji sunan gafarta malam?
Sunana Isa Magajin Isa daga nan unguwar Rimin Kaduna, Najeriya.
To malam Isa Magajin Isa, muna maka maraba. Bismillah, jama'a suna sauraron ka.
Wato ina tambaya ne game da maganar layya da ake yi yanzu.
Na'am, ahsanta.
Allah ya sa mun sani.
Kaman da makaranta na Ahlul Baiti yi kan akwai wasu nau'ukan nama haka na jikin dabba wanda yake baya halasta mutum ya ci.
Na'am.
Shine nake neman ƙarin haske a kan shi.
Ahsanta. Ba laifi.
To malam,
Ga malam na insha Allah.
idan kana jin malam, a jikin dabba akwai abubuwa kamar wajen guda 14 waɗanda suke bai halatta a ci su ba. Kaga wanda ake ce musu muharramatu dhabiha, abubuwan da suka haramta wato a ci a jikin dabbar da aka yanka. Ina ga babu laifi mu karanto kenan a gurguje kenan ko? To babu laifi insha Allah. Malam, bari na buɗo gurin sai na karanto a gurguje. Yauwa, daman da yake na bashi ne can da yana cikin babi na hukunce-hukuncen yanka, cewa za mu je gurin yanka, kuma shi wannan abin bai keɓanci abin da ya shafi babbar sallah ba. Wannan yana daga cikin da abin da ya sa ban damu da sai na faɗe shi a yanzu ba, amma babu laifi, bari na buɗo insha Allah na karanto muku su. To insha Allah abubuwan nan da ba su halatta ba a ci su, su ne abubuwa guda kusan 14. Yauwa, akwai abin da ya shafi
Na'am, guda 14.
Kusan guda 14 ne. Yauwa, akwai abin da ya shafi wato abin da ake ce masa al'albawan. Al'albawan ɗin nan wasu malamai, wasu mun tambayi masana suka ce kashe kara ake nufi. Aka ce wasu 'yan abubuwa ne a baya waɗanda suke wasu jijiyoyi ne a baya waɗanda suke suna da shigen yalo-yalo, yauwa, kuma dogwaye ne a can baya tun daga wuya hajjela. Waɗannan aka ce su suka ce sunan su kashe kara. To saboda haka bai halatta a ce su ba. Akwai abin da ya shafi kuma laka, wasu suke cewa wai lakka.
Na'am, ga wata malam.
Ko su ma suka ce Yauwa, suka ce su ma bai halatta ba a ce.
Tashdidi wa takhfif.
Akwai abin da ya shafi a cikin ƙwaƙwalwa. Ita ƙwaƙwalwa ba haramun ne a ciki ba a ci ba, amma a ciki akwai wata ƙwaya da ake ce mata a tsakiyar ita wannan laka ɗin. Yauwa, ita kuma launin ta, kalar ta ya saba da ainihin kalar laka ɗin, ainihin ita ƙwaƙwalwa ɗin. To ita wannan ƙwayar ya haramta a ci, ya haramta a ci ta. Abu na huɗu, ƙwayar ido. Ƙwayar ido bai halatta a ci ta ba. Sannan abu na biyar, jini. Jini bai halatta a ci ba. Hakanan al'aura ta namiji ce ko mace, da abin da ya shafi qadib, wato ainihin mazakuta ta dabba, da kuma abin da ya shafi marena na ita dabba din, da kuma abin da ya shafi farji in na mace ce, bai halatta a ce su ba. Haka nan abin da ya shafi almasana, matsarmama. Matsarmama ita ma bai kamata, afwan, ko kuma bulada kenan, ko ba haka ba, wato gurin taruwar fitsari, bulada kenan ko. To bai halatta a ci ta ba. Abin da ya shafi at-tahal, saifa, ita ma bai halatta a ci ta ba. Akwai matsarmama ɗin, ita ce almarara, ita ma bai halatta a ci matsarmama.
Wannan mai
Yawa, maɗaciya kenan wasu suke ce mata, ko kuma matsarmama. Yawa, akwai kuma alghudad. A wannan alghudad, wannan ƙari, zaka ga cewa a cikin jikin dabba su mahauta sun san irin guraren da wannan ƙari yake. To shi ma bai halatta a ci ba. Wannan na kawo muku wanda abubuwan da suke Kusan an tafi a kansu, babu wata matsala a kan halaccinsu ko rashin halaccinsu. Wannan kenan insha Allah ta'ala.
To muna godiya ƙwarai sosai.
To, na gode, na gode, Allah saka da alheri.
To, Ilahi amin.
Insha Allah Malam Muhammad, insha Allah.
Masha Allah, mun gode.
To
Allah ya kara hasken makaranta.
To ilahi amin.
Isa Magaji Isa, to muna godiya ƙwarai sosai.
Ilahi amin.
To malam, sai wannan mai saƙon da ya shigo mana wanda lambarsa ta ƙare 5382, yake cewa: "Assalamu Alwilaya TV, da fatan kuna lafiya.
Na'am.
Malam, ba ni da kuɗin sayo rago, amma ina da abin da in na sai da shi zan sayo ragon layya.
Allah.
Ya zama wajibi a kai na ɗaga kenan, ya ɗaga ya saida shi kenan ya sau?"
Yawa, mun yi bayani cewa tun farko.
Daga Haruna ya Kotu, jihar Niger.
Mun yi bayani tun farko cewa ba fa haramun ba ne, ba fa wajibi ba ne ita yin wannan layya. To da haka in kana ganin kana so kai layyan, kana da wani abu da an ka siyar ba za ka shiga cikin matsala ba, za ka iya yin layya, babu matsala, ko ba haka ba? Malam, a cikin malam da ya gama waya yanzu da na karanto masa abubuwa.
Malam Isa bin Isa. Malam, afwan, ga wani malami nan yana so ya shigo. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Abdullah.
Ya Alhaj, muna muku maraba da shigowa cikin wannan fili.
Na'am, Alhaji Abu Talata Mafara na gaishe ka da kai da bako na musamman.
To muna godiya ƙwarai sosai, kuma muna maka lale marhabin da shigowa cikin wannan fili.
Na'am, Malam Ibrahim Abdullah, ina gaishe shi, Allah ya saka da alheri.
To yana jin ko yana karɓa.
To Alhaji Abu, barkanmu dai, da fatan kuna lafiya.
Da wannan shiri da ba mu koshi da shi malam, muna da kishin shi koyaushe malam.
To alhamdulillah.
Allahu akbar, sannun ku dai.
Malam, muna son ƙarin bayani, a ƙara mana bayani dangane da al'amarin layya da wanda muka ji da wanda ma ba a tambaya malam, dan ƙara wayar da kan al'umma dangane da al'amarin layyan nan da ake cewa wasu suna cewa ba a aski ko ba a yanka dabba haka wadda bata kai shekaru kaza ba ko mai rashin lafiya haka malam.
Na'am. Alhaji Abu, a farkon shirin mun yi bayanin cewa waɗannan sharuɗa a fatawa ta Sayyid Qa'id ba sharaɗi ba ne, ma'ana ko shekara nawa raƙumi yake ko sa ko akuya ko tunkiya za a iya yankawa.
To, malam,
Illa iyaka akwai kaman Ayatollah Sistani da wasu maraji'u ɗin da suka ce bisa ihtiyadi na wajibi raƙumi ya zama ya cika shekara 5, sa ya zama ya cika shekara 2, akuya ma ta zama ta cika shekara 2, tinkiya ta zama ta cika wata 7. Amma su ma ihtiyadi na wajibi suka yi. Amma kaga kenan in muka koma fatawar Sayyid Qa'id ba wajibi ba ne sai sun cika wannan shekarun. Bayan haka babu wani sharaɗi, duk mafi yawancin marajo din suka ce babu wani sharaɗi, ko ramammiya ce, ko tana da karyayyen ƙaho, ko ta gurguwa ce, ko idan ta ɗaya, ko tana da karyayyen kashi, ko tana da kutsararren kunne, duk za a iya layya da su.
Na'am malam.
Yauwa, wannan kenan. Sannan ta
Tambaya ta tara na na'am.
Na'am, sannan janibin da kuka yi tambayar wannan mutanen da mutum wai a ce in Zulhijja ya kama, na ce wannan fiƙihun wasu makarantu ne na Ahlus Sunna, ko ba haka ba ne? Yawa, amma mu a fiƙihun mu wannan abin da malamai suke tabbata faɗa mu bai tabbata ba a gurin mu a ce idan mutum zai yi layya in Zulhijja ya kama kada ya aski, kada ya yanke farce, la, babu wannan.
Na'am.
Yawa.
To malam, sai abin da ba a ci a jikin dabba haka malam, don Allah dan ƙara bayanin shi al'umma su ji haka abin da ba a ci a jikin dabba.
To yanzu yanzu muka karanto su malam Alhaji Abu.
Yanzu aka ambata su. Alhaji.
Yawwa, muka karanto su muka ce abubuwa ne gurin guda 14. Akwai jini, akwai ainihin al'aura ta namiji, kamar ta namiji kenan in dabbar namiji ce, al'auran mace in mace ce dabbar, akwai abin da yake mahaifa, akwai ƙari, akwai marena, akwai wata ƙwaya a cikin ƙwaƙwalwa ta dabba, akwai kuma laka, wasu suke ta lakka ko Yawa, akwai kuma kashekara, akwai maɗaciya, akwai saifa, akwai bulada kenan matattarar fitsari a jallakumullah, akwai ƙwayar ido, akwai kuma aka ce ma yakunu baina hafiril haiwan.
Lakka.
Yawa, idan dabba tana da kofato, to abin da yake a tsakanin kofatan bai halatta a ci shi ba. Yawa.
Na'am.
To waɗannan dai a taƙaice su ne abubuwa guda 14 cikamakin wanda bawan Allah ne tambaya na ce na karanto masa mafi yawanci. Yawa.
Mala, a gurguje.
Na'am.
Mala, tambaya da tara nan wanda na yi ban ji ta ba dangane da
Al'amarin sayan abin gona a ajiye zuwa wani lokaci, malam. To Allah malam, akwai minti guda a ɗan sukan goma don ba da amsa.
To, ai oke, lokacin da muka ba da amsa baka kusa kuma baka kalli maimaitin shirin ba. Abin da muka faɗa yawa shine duk abin da idan mutum ya ɓoye zai sanya zai sa abin ya karanci, ya sanya mutane cikin buƙata, ya sanya abin ya yi tsada, to wannan bai halatta ba. Amma idan abu ne kakarsa ne, in ka siya ka ajiye ba zai karanci ba, ba za ka sanya mutane cikin wahala ba. A'a, watakila ka adana ne ma akwai lokacin da za a zo ka alkinta shi zai amfani mutane don ka siyar wa mutane cikin sauƙi da ka taimaka mutane, to wannan ma ana so. Saboda wani lokacin zaka ga ana noma tumatiri a rasa ma yanda za a yi da shi. Haka ne ko? Wato mutum yauwa kaga maimakon a bar shi ya lalace ya riɓe, idan mutum da niyyar bari ya alkinta tumatirin nan ko ya busar da shi ko a niƙa shi a yi irin na gwangwani ɗin nan, idan damuna ta wuce mutane za su buƙace shi, za a sauƙaƙa musu a siyar musu ba tare da tsananta ba. Kaga wannan mutum sai ya samu lada bayan 'yan ribar da zai ƙara a kai. Abin da ba a so shine duk abin da mutum zai jefa al'umma cikin tsanani da wahala, wannan ya haramta. Na'am.
To muna godiya ƙwarai sosai. Malam, bai wuce minti ɗaya ko kusa da haka nan zan ce.
To babu laifi.
Insha Allah kenan.
Na'am.
Gashi ma lokacin suna sanar da mu cewa lokacin yayi halin sa malam.
Na'am, to babu laifi.
Insha Allah.
Na'am.
Saboda haka muna godiya ƙwarai sosai.
To shikenan.
Insha Allah na ganin mu naɗa tabarmaku.
To insha Allah.
Insha Allah.
Na'am.
To muna godiya ƙwarai sosai, muna fatan Allah ya kai mana gida lafiya.
To babu laifi, insha
To masu kallo, sakamakon lokaci ya yi halinsa, muna ba da haƙuri ga dukkan waɗanda suka kira ba samu ba, kan waɗanda kuma suka turo saƙuna ba samu aka saurara ba ko kuma aka ji. Muna fatan Allah ta'ala ya tarbe mu, muna fatan za a tarbe mu shiri na gaba insha Allah domin ci gaba da shi wannan shirye-shirye na wannan makaranta ta Ahlul Baiti. A madadin ni na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban bakonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.